الحديث الرابع والعشرون عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المكيال إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، ومن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Hadith number 24. On the authority of Abu Dhar al-Ghifari, may Allah be pleased with him, from the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, from his Lord that he said, O servants, I have forbidden dhulm, oppression in brackets, for myself, and I have made it forbidden amongst you, so do not oppress one another. O my servants, all of you are astray except those whom I have guided. So seek guidance from me, and I shall guide you. O my servants, all of you are hungry except those whom I have fed. So seek food from me, and I shall feed you. O servants, all of you are naked, except those whom I have clothed. So seek clothing from me, and I shall clothe you. O my servants, you committed sins by the day, by the night, and I forgive all sins. So seek forgiveness from me, and I shall forgive you. O my servant, you will not attain harming me so as to harm me, and you will not attain benefiting me so as to benefiting me. O my servant, if the first you and the last of you, and the humans of you, and the jinn of you, we are all as pious as the most pious hearts of any individual amongst you, then this will not increase my kingdom in iota. O my servant, if the first of you and the last of you and the humans of you and the jinn of you, we are all wicked and the most wicked hearts of individual amongst you, then this will not decrease my kingdom an iota. O my servant, if the first of you and the last of you and the humans of you and the jinn of you, we are all stand together in one place and ask of me, and I were to give everyone to what he requested, then that will not decrease what I possess, except what is decreased of the ocean when a needle is dipped into it. O my servant, it is what you did that I count for you and then recompense you for. So he who finds goods, let him praise Allah, and he who finds other than that, let him blame no one but himself. Muslim narrated this hadith.
Hadisi na 24. An karɓo daga baban Zarrul Gifari, yadda Allah tabbata a gare shi, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a cikin abin da annabi ya rawaita daga ubangijinsa mai girma da buwaya, cewa shi Ubangiji ya ce: ya ku bayina, cewa ni na haramta zalunci akan kaina, kuma sannan na sanya shi abin haramtawa a tsakaninku, kada ku yi zalunci. Ya ku bayina, dukkan ku ɓatattu ne, sai dai wanda na shiryar da shi, ku nemi shiryata sai in shiryar da ku. Ya ku bayina, dukkan ku mayunwata ne, sai dai wanda na ciyar da shi, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ku bayina, dukkan ku tsiraitattu ne, sai dai wanda na suturta, ku nemi suturtawa ta sai in suturta ku. Ya ku bayina, cewa ku kuna aikata zunubi safe da rana, cewa ni kuma ina gafarta zunuban gaba ɗaya, ku nemi gafarata sai in gafarta muku. Ya ku bayina, cewa ku ba ku da wani abu ko wani salo da ku iya cutar da ni, bare ku cutar da ni, sannan ba ku da wani yanayi da ku iya amfanar da ni, bare ku amfane ni. Ya ku bayina, cewa mutanenku tun daga farko zuwa ƙarshenku, da aljanunku da mutanenku, da za su kasance a kan zuciyar wani mutum ɗaya mai tsoron Allah, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulkina ba. Ya ku bayina, cewa tun daga farkonku zuwa ƙarshenku, da aljanunku da mutanenku, da za ku kasance a kan laifin wani mutum ɗaya, wannan ba zai rage komai daga cikin mulkina ba. Ya ku bayina, cewa tun daga farkonku da ƙarshenku, da mutanenku da aljanunku, ku kasance ku tsaya a kan bagire ɗaya, ku roƙe ni, kuma in ba kowane ɗayanku abin da ya roƙe ni, wannan ba zai rage komai daga mulkina ba. Sai dai kamar yadda idan ka tsoma allura a cikin ruwa a cikin teku ka ciro ta, ɗan dangwalo ruwan da ta yi, to iya wannan dangwalowar da ta yi shine iya abin da zai ragu a cikin arzikin Ubangiji. Ya ku bayina, cewa wannan ayyukanku ne da nake muku wasiya da su, sannan zan muku sakamako da su. Wanda ya samu alkhairi to ya gode wa Allah, wanda ya samu wani alkhairi to kai tuhumi kowa sai kansa. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi.